Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci da sake kasance mu tare da ku a cikin shirin Mambarin Mata. Shirin wanda ke zo muku daga nan gidan rediyon tarayya jihar Kasan da ke yaɗa shirye a kan mita 103.5 zangon FM. Yake zo muku kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 1 na rana, kuma kamar da aka saba Sheikh Adamu Muhammad Dako shi ne ke shigowa domin isar da saƙon Allah tabaraka ta'ala zuwa ga al'umma. To da farko muna wa malam sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai sauraro, kamar yadda wato kwana biyu aka ji malam da shigo cikin shirin ba, kuma mukan maimaita muku shirye-shiryenmu na baya da suka gabata. Hakan ya faru sakamakon tafiya da malam ya, amma cikin yardar Allah malam ya je ya dawo lafiya, kuma muna shirin shiga wata Ramadan. In Allah ya so a wannan rana wannan shiri na Mambarin Mata zai mai da hankali ne a kan da su da ya shafi mata a watan Ramadan. Ana dai abubuwan da ya kamata mata musamman su mai da hankali a wata na Ramadan, kamar yadda aka sani da wannan shiri da ya mai da hankali musamman a zamantakewa ta aure da kuma rayuwar mata a musulunci. Sunana Nura Musa ne muke fatan kasancewa ta da kotun kamar yadda muka saba tare da malam a cikin wannan shiri. Malam kun ci bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka na Mimbarin Mata. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa shiri ne wanda ake yin sa saboda zamantakewar auratayya. To amma yau zai canza salo ne zuwa ga mace musulma a cikin wata Ramadan. Saboda mace ce asalin filin mimbarin nasu ne, ya sa ba mu ce musulmi a cikin wata Ramadan ba, sai muka ce mace musulma a cikin wata Ramadan. Wannan wasu ‘yan kalmomi ne za mu yi, akwai abin da Balarabe yake kira wa ƙasa, wasu ‘yar dakatawa haka, sai ka ɗan tsaya, da wata ‘yar tsayawa ce za mu yi, amma a wannan ‘yar tsayawar za mu faɗi abubuwa kamar guda 10 wanda suke da ta'alluki da mace musulma a cikin watan Ramadan. Waɗannan ‘yan kalmomi da za mu yi taƙaitattu ne, kuma waɗannan kiraye-kiraye da za mu yi kiraye-kiraye ne waɗanda suke da tsadar gaske, amma muna ba da su kyauta ga wacce mace wadda take mace musulma ko kuma budurwar yarinya mai jin ƙarfi wanda ta balaga, saboda munasabar dangantakar kusantowar watan Ramadana mai albarka. Allah muke roƙo cikin waɗannan kalmomi ya amfane mu, ya amfani mata, ya amfani kuma dukkan wanda ma ya saurare mu. Yar dakatawa ta farko da za mu ja hankalin mace musulma a cikin wannan Ramadan, cewa muke inna shahara Ramadana min a'zami ni'amillah. Lalle ne kowace mace ta sani cewa watan Ramadana yana daga cikin manya-manyan ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala da yayi akan mu'minai. Wata ne wanda aka sauko ko ake saukar da rahama iri daban-daban, kuma ake yin gafara iri daban-daban daga zunubai, ake kankare munanan ayyuka kurakurai, kuma ake ruɓanya lada iri daban-daban, kuma ake ba da darajoji iri daban-daban, kuma Allah yake ƴanta wasu bayansa daga barin wuta. Ya sa manzon Allah yake idan watan Ramadan ya shigo, ana buɗe ƙofofin aljanna, ana kuma rufe ƙofofin wuta, ana ɗaure shaiɗani. Wani hadisin manzon Allah cewa yayi wanda ya azumci watan Ramadan yana da imani da neman lada, mun gafarta dukkan kurakuran nasa da suka gabace shi. Wani hadisin cewa yake wanda ya tsaya a watan Ramadana shi ne yake sallar tarawih da shafa'i da witri, Shi ma ya yi wannan don imani da neman lada domin gafarta masa kurakuransa. A wani hadisi na kudusi, manzo Allah yana cewa ta faɗin Allah, dukkan aikin ɗan adam nasa ne, illa dai azumi. Allah yake nawa ne domin ni kaɗai na san abin da zan bashi. A wani hadisin manzo Allah yana cewa kowane wuni da ya zo na daren na azumin Ramadan da kowane dare da zai zo, akwai wasu gungun mutane da Allah yake ƴantawa daga barin wuta a cikin wannan wata ɗin. Shi yasa yake a cikin ma wannan wata ɗin kowane musulmi mace da namiji wadda zai yi wata addu'a to za a amsa masa ita. Ahmad ya fitar da wannan hadisin. Sannan a cikin daren akwai wani, a cikin watan akwai wani dare wanda yake kimarsa ya fi wata 1000 na wasu watannin da babu wannan daren a ciki. Saboda haka yake ‘yar uwa ta musulma, wannan falaloli da muka ambace su a taƙaice a matsayawa ta ɗaya, tashi dai daga cikin falalar watan Ramadana mai girma. Don haka yana bayyana miki girman ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala da ya a kan ki, da ya kawo ki wannan lokaci na watan Ramadan. Shi ya sa magabata suke addu'ar Allah ya kai su watan Ramadan. Ya ke ‘yar uwa ta musulma, ki gode ma Allah akan wannan ni'ima in dai watan Ramadan ya zo ya riske ki, kuma ki karɓi watan Ramadan da yin ayyuka na ibada, ki yi watsi da aikin sabo, ki yi watsi da dukkan wasu al'amura munana. Ubangiji zai miki baiwa kuma zai gafarta miki. Wannan ita ce tsayawa ta ɗaya. Tsayawa ta biyu kuwa, wani irin aiki ya kamata kai ka tastaqbilina Ramadan, kai ke musulma, da waɗanne abubuwa za ki karɓi watan Ramadan? Waɗanne abubuwa ne ya kamata ki tanade su ga watan Ramadan? Idan za a yi auren ki, na san ana tanadi. Ko? Yawwa, za a sai tarkace, za a yi wane ne saboda ranar aure ta zo, za a yi anko, za a yi wane ne. Me kika tanada don shigowar ranar watan Ramadan? Wannan shi ne tsayawa ta biyu. Ga abin da ya kamata ki yi, kamar yadda in an saka ranar auren ki ake ta ƙunshi, ake ta zane-zane, ake ta ɗinke-ɗinke saboda zuwan ranar. To a wannan tsayawar me za ki fuskanci watan Ramadan da shi? Abu na farko muna miki cewa da abin da ya kamata ki karɓi watan Ramadan da shi, al-mubadaratu ila tawbati sadiqa, ki gaggawa zuwa ga tuba na gaskiya. Kafin watan Ramadan ya shigo, ki tuba ta gaskiya, cewa a watan Ramadan ba za ki zunubi ba, ba za ki ci naman mutane ba, ba za ki saba ma Allah ba, ba za ki nuna man abubuwa ba. Abu na biyu, bi takhallus min jami'il munkarat, duk abubuwan ki da kika sani ki nisance su. A jin kiɗa ne, a waƙoƙi ne, a wasu abubuwa ne munana, kallon fina-finai, duk waɗannan abubuwa ki bar su saboda ɗokin zuwan watan Ramadan. Abu na uku, bi aqdil azmi sadiq, ki kulla niyya mai ƙarfin gaske, yi himmatu himmantuwa wadda take mai ƙarfin gaske min a'mali salihah, na cewa za ki aikata ayyuka nagartattu, kuma ki ɗaura niyya ba za ki tozarta lokutan ki da kan hawa waya. Kawai ki bar istighfari, ki bar tasbihi, ki bar salati, kullum kina kan waya, wani sako aka sake, wata gulma ake yi a ciki. Ki zubar da waɗannan saboda yanzu Allah bai da wani abin da ya sa gaban sa sai kanta mutane daga barin wuta da musu gafara. Abu na huɗu, yawaita kasratu zikir, yawaita zikirin Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, kasratu du'a, yawaita yin addu'a. Kina da damuwa, kina da bukatu, kina da ƴaƴa, kina da son duniya, kina son kuɗi, kina son abubuwa. Yawaita addu'o'i ko da yaushe harshen ki ya saba da ambaton Allah, subhanallah, kuma ki roki Allah. Abu na biyar, zamanto da muhafazati ala salawat al-khams, kiyaye salloli guda biyar. Ba wai a tsaya ana ta kallon fina-finai da girke-girke kaɗai ko ba, in an kira sallah ta suke sallah, kira da Allah bukatun ki ne damuwar. Abu na shida, bil muhafazati ala nawafil, ki kiyaye nafilfili, sallar tarawihi, shafa'i da wuturi, nafilfili duka. Wannan ita ce waƙafa ta biyu.
Tsayawa ta biyu kenan. Dama mun ce guda 10 ne ko? Waqafatu salisa, tsayawa ta goma ta uku. Ta'lami ahkamus siyam, yi ƙoƙari ki san hukunce hukuncen azumi. Ya zama wajibi akan kowace mace musulma ta san hukunce hukuncen azumi, farillansa da sunnoninsa da mustahabbansa da ladubbansa da dukkan wani abin da zai inganta mata azumi domin azumin na ta zaman karɓaɓɓe a gurin Allah. Ga wata ‘'yar taƙaitawa da za mu ba ku wasu hukunce-hukunce. Ya zama wajibi akan mace musulma, wato lallai ne wadda take baliga, ta san cewa hukuncin ta in tana tafiya ko tana zaune, ta san cewa dai wannan azumi farilla ne, kuma dama yana wajaba ne akan musulma baliga mai hankali wacce take zaune a gida ba ta yi tafiya ba, za ta azumci wannan azumin, kuma ta kuɓuta daga jinin haila, kuma ta kuɓuta daga jinin nifas. Wannan kenan. Abu na biyu, idan yarinya ko mace ta kai wato tsakiyar rana, ya wajaba cewa in ta balaga, misali yarinya ta balaga a tsakiyar rana, 12 rana, sai jinin haila ya zo mata, ba can ba ta samu wannan abin nan ba, to kaga da baya san azumin bai zame mata ba, to wannan sauran wunin da ya rage ya lizimce ta ta kame baki, ba za ta ci abinci ba. An gane? Amma kuma idan azumin ya wuce ba za ta rama wannan azumin ba, wannan ranar ba, saboda balagar ta ya zo a tsakiyar rana. Abu na uku shine an shar'anta ta ɗauki niyyar yin azumi kafin wato ketuwar alfijir. Wannan wajibi ne ya zamanto haka. Za ta ɗaura niyya na azumin Ramadan farilla a ranar da aka ce an ga wata kafin ketuwar alfijir cikin wannan daren. Saboda manzo Allah ya ce la siyama liman lam yubayyit siyama min al-layl, babu azumi ga wanda bai ɗaura niyya ba cikin dare. Da haka kenan wanda ya zamanto cewa ba ta samu wato labari bai zo mata ba sai da gari ya waye, to za ta kame baki amma za ta rama wannan ranar. Abubuwan da suke ɓata azumi ga su kamar haka. Ya ke mace musulma, jima'i da rana yana ɓata azumi. Fitar da maniyyi wato don sha'awa yana ɓata azumi. Ci da rana wato yana ɓata azumi idan an ganganta ci ɗin. Sannan kuma dukkan abin da ya zamanto da ma'anar ci ko sha, kamar a yi wa mutum allurar abinci ko a sa drip water wanda yake mai abinci ne a cikinsa. Amma wani drip water da za a sa bai da abinci, ba abinci ba ne shi magani da kawai, to baya ɓata azumi. Amma drip water da aka sa saboda mara lafiyar baya iya cin abinci kuma shi ne abincinsa, to ya ɓata azuminsa, wannan yana faruwa. Sannan wato fitar jini ta hanyar yin ƙaho, malamai sun tafi saboda hadisi ya ce yana ɓata wannan azumi. Sannan abu na gaba da ke ɓata azumi shine ƙago amai da gangan yana ɓata azumi. Sannan kuma uwa uba shine fitan jinin haila da jinin nifasi ya ɓata azumi. A wannan gurin muna son mace ta fahimta cewa idan da za ta ɗauki azumi tana da tsarki, saura minti 1 a sha ruwa sai jinin haila ya zo, sai azumin ta ya ɓaci, sai ta rama wannan azumin ranar. Haka kuma idan da jinin haila zai ɗauke saura minti 1 alfijiri ya ce to azumin wannan ranar ya wajabta a kanta. Abu na biyar a ciki shine mai haila idan ta ga jini ko ta ga ƙasta, abin da ake kira ruwan kabewa a ƙarshen jininta, wannan to ya sa ta cewa in dai kafin alfijir ne to ya zamanto za ta azumi. Wannan yana daga ciki. Idan mace ta samu tsarki daga jinin nifasinta kafin kwana 40, to za ta ɗauki azumi. Waɗannan duka mata su san su. To amma jinin istihada wanda yake fitowa bayan al'adar haila ya wuce, wannan ba shi da tasiri wajen ɓata azumin mace, yana za ta azumin ta yana nan. Abu na tara shine mafi ƙarfin magana shine ana kiyasta cewa mai ciki da mai shayarwa da wata marar lafiya dukkan su ya halatta gare su su ci abinci saboda tsoron cikin, saboda tsoron shayarwa, saboda tsoron rashin lafiya. Amma idan uzurin su ya gushe bayan azumi za su rama wannan azumi. Aka ce abu na 10, Babu laifi ga mai azumi ko ga ita mai azumi ta ɗanɗana gishirin abincin ta kar ta haɗiye amma ta tofar da shi, wannan baya ɓata mata azumi. Abu na 11, ana son ki gaggauta wato buɗe baki kafin ki sallar magariba. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Waɗannan su ne abubuwa guda 11 da suka tattaru a kan mace musulma. Sai tsayawa ta huɗu. Matsayawa ta huɗu shine wannan wata na azumin Ramadana, wato wata ne da ya kamata ki gane wasu abubuwa, wato ki fahimci da wasu abubuwa. Na farko, ana son ki yawaita karanta Alƙur'ani, ana son ki yawaita zikirin Allah, ana son ki nisanci abubuwan sabo. Sannan duk lokacin da kike wani zikiri, da duk lokacin da kike wata sallah, da duk lokacin da kika karanta Alƙur'ani, kai ko tuno Ubangiji kika yi, daga hannun ki raka wannan abin da kike da addu'a. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne. Ba wai ana magana sai ka zo buɗe baki ne kaɗai ake amsa addu'ar mai azumi. A'a, shi ne azumi daga lokacin da ya ɗauki azumi ketowar alfijir tsawon wannan wunin kafinsa gaba ɗaya, duk lokacin da ka ɗaga hannu ka roƙa za a baka, amma an fifita lokacin buɗe baki. Yawa, wannan kenan. Sai wa ƙafa tsayawa ta biyar. Shi wannan wata na Ramadan, ki sani ya ke baiwar Allah musulma, ya ke ɓantu ne da wata ne na Alƙur'ani, saboda Allah ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran, wato wannan watan ne muka saukar da Alƙur'ani a cikin sa. Sannan kuma mun samu hadisai ingantattu cewa Jibrilu yana saukowa su rinka karatun Alƙur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a duk tsawon watan har ma sai sun sauke. Ana cewa a shekarar ta ƙarshe ne da rayuwar manzo Allah ta ƙare ya zamanto cewa sun sauke Alƙur'ani sau biyu. Da haka shawarar da muke baki shi ne yawaita karatun Alƙur'ani. Imam Zuhri ya kasance idan Ramadan ya shiga ba shi da wani aiki sai karanta Alƙur'ani sai kuma ciyar da miskinai abinci. Don haka ki taimaka ki karanta Alƙur'ani kuma ki ciyar da abinci da gwargwadon abin da kika samu. Ba wai sai kayan mijinki ba. Kayan mijinki na mijinki ne, ke ma cikin abin da kike da shi matsa ki yi wani sadaka, ki ciyar da wani abu, ko in ki ko kayanki da kika zamanto na sutura wanda ba ki amfani da su, duba waɗanda suke ba su da shi idan sallah ta yi kusa ki ba su ko ki kyautar musu. Wato Ibn Abdul Hakam ya kasance idan Ramadan ya shigo yana karanta Alƙur'ani, yana barin dukkan wasu darussa na ilimi sai ya fuskanci Alƙur'ani. Haka Abdulrazak da Sufyanu Sauri idan Ramadan ya shigo suna barin dukkan wani abu da suka sani sai dai karanta Alƙur'ani. Ya ke ƴar uwata musulma, ya kamata gare ki yawaita karatun Alƙur'ani, ki raya dararenki, ki rayar da zuciyarki, ki rayar da kanki, ki roƙi Allah tabaraka wa ta'ala, domin Alƙur'ani zai tsaya ya nemi cetonki a ranar tashin alkiyama. Tsayawa ta shida, yar wata dakatawa ta shida. Abu na shida shine ya ke ƴar uwata musulma, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kwaɗaitar da mata akan yin sadaka. Yake cewa ya ma'asharan nisa tasaddaq, ya ce ya ku taron mata ku yi sadaka, ku yawaita yin sadaka kuma ku yawaita daga istighfari, domin na gan ku kun fi yawa a cikin wuta. Saboda haka ku yawaita sadaka da azumi, ku yawaita karatun Alƙur'ani, ku yawaita istighfari, Allah zai samar da ku. An ruwaito uwar mu'minai Aisha matar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama an ce ta yi sadaka a cikin watan a wuni ɗaya da abin da ya shafi 100,000 na dinar. Ta samu kuɗi sai ta sadaka, sai ta bayar da sadaka. Saboda haka kyauta cikin watan Ramadan ta fi kowace irin kyauta wadda ba watan Ramadan ba. Don haka yana daga cikin kyauta ciyar da masu azumi, ki samu wani abu ki dafa ki raba ko ta kawai, don haka ki aika bakin masallaci a ce a ci. Wannan mace musulma za ta yi nan, kada su bar maza wai su ne kaɗai da yin aikin alheri. Kar ku yarda mata, gaskiya kar ku yarda da wannan. Domin da Allah ya ce wanda ya ciyar da mai azumi yana da ladan wannan azumin da ya ciyar da kuma ladan wannan mai azumin da ya aka ciyar da shi. Saboda haka ya ki ƴar uwata musulma, ki yi kwaɗayi ki kasance cikin masu yin sadaka a wannan lokaci na watan Ramadan. Tsayawa ta bakwai, Ramadan Wata ne na tsayuwar dare. Ya ki ƴar uwata musulma, ki sani cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana tsayuwar dare har kafafuwansa suna kumbura. Aka ce masa, Aisha take ce masa, ya manzon Allah, mai yasa ba za ka huta ba bayan ku Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta maka zunubanka da wanda kai da wanda ma ba kai ba? Sai ya ce, dan me ba zan zamanto bawa mai gode ma Allah ba? Ya ki ƴar uwata musulma, ki sani idan kin samu dama ba wanda zai hana, za ki iya zuwa masallaci ai nafila da ke, amma dai sallar ki a gidanki ita ce tafi alheri, wato sallar tarawihi. Babu abin nan in ka je irin su haramin Madina da su haramin Makka da sauransu, da mata da kowa ake waɗannan abubuwa. Amma dai mace a nan sallar ta a ɗakin ta yafi, sai dai idan wata kila ta zamanto cewa ita kaɗai a ɗaki mai yawa, wata kila ba za ta yi sallar ba, sai ta shiga wani abu daban. Babu laifi idan an koyi masallacin mata ta shiga ciki a rinƙa sallah da ita, saboda faɗin Annabi da yake la tamna'u nisa'akumul masajid, kada ku hana matan ku zuwa masallaci, amma sai ce wa buyutuhunna khairun lahunna, ɗakunan su shine su musu alheri. Hafiz yana faɗa, Abdurrahman yana cewa, yana faɗi a cikin maganar da yake ce mata sun kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam idan sun fita daga ɗakunan su zuwa masallaci, wato suna fita ne a matsayin masu kaskantar da kai, masu lulluɓi, an gane, da sutura, ba a iya ma gane wannan wancan ko wannan wancan. Da haka kenan anan yana ba da dalili in ma za ki fita to ki fitar da shari'a take a yi. Kada a je ana sallar tarawih kina kafin a masallaci, kada a je ana tahajjud amma kina kafin, kada a zo sai kuna zaune kawai ba za ku yi sallar ba, kuna ta taɗin ku sai liman ya yi kusan ruku'u sannan ku tashi ku yi kabbara. Wannan ba yi bane. Kada kuma masallaci ya zamanto wurin gulma, kada kuma bayan an tashi a tsaya ana zance, kada kuma a wajen tahowa a tsaya ana zance. Har ma asali ma cewa ba za ki bi tsakiyar hanya ba, sai dai ki bi gefen hanya da kafa. Haka a dawowa ba za ki bi tsakiyar hanya ba, sai dai ki bi gefen hanya. Kuma ki suturtu da sutura, ki zamanto mai kunya, ki zamanto mai jin tsoron Allah, ki zamanto wacce ba za ta yi magana ba a kan hanya. Yasa yake cewa yana kan mace idan ta yi nufin fita zuwa ga masallaci, to ta fita a bisa hai'ar da Allah yake fita, kada komai na ta bayyana, komai ya zamanto. Yace kuma har yanzu yana kanta ta bijiro da niyya, nagartacciyar niyya, ba za ta je masallacin yin sallah domin a ce ta fito ba, domin kuma a gulmar wata a ce wancan ta ko zuwa ba ta yi. Za ta je ne don ba da farilla, don neman lada, don jin ayoyin Allah, don bin Allah, don yin addu'a, don samun nutsuwa, don tabbatar da bin Allah, don kuma neman lada a wajen Allah, don kuma neman rahamarsa da samun aljannarsa. Yace sashin wasu mata suna fita masallaci tare da direba shi kaɗai. Wannan ba bai halatta ba. Direba ya tuƙa ta kuma ba matarsa ba ne. Saboda Bin Baz yana kallon cewa mota ɗaki ne, saboda tana da ƙofa kuma ana rufe ta. Don haka kuma manzo Allah ya ce kada wani mutum ya keɓantu da wata mata shi kaɗai a cikin ɗaki, ba matarsa ba, ba ƙanuwarsa ba, ba ajnabiyarsa ba, ko shi shi ne na uku. Saboda haka Bin Baz ya yi fatawa a kan cewa baya halatta a bar matar wata mace kawai da direba ba ajnabinta ba kawai su shiga mota zai tuƙa ta ko zai kai ta Kano ko zai kai ta masallaci ko wani abu kama da haka. Duk bai halatta ba, saboda kamar sun shiga ɗaki ne kuma sun rufe ko ba mai ganin. Don haka yake cewa baya halatta kuma ta sanya turare ko ta wani ado da za ta fito tana ƙanshi ko wani abu kama da haka, baya halatta. Yana kan mace ta sani cewa idan za ta tafi masallaci to ta tafi ne da wani, ko mijinta ko ƴaƴanta ko wani abu mai kama da haka, ba ita kaɗai ba. Yana kan mace ta sani cewa ibada za ta je, banda ɗaga murya, banda surutai, banda duk wasu abubuwa da ta sani. To sai tsayawa ta takwas, azumin gaɓɓai. Ya ki ƴar uwata musulma, ki sani cewa azumi, wato gabbai suna yin azumi a cikin waɗannan watanni. Harshe yana azumi don baya faɗan maganar banza, ki riƙe harshen ki. Idanu yana azumi don ba a son ya kalli abin banza, ki tsare idanuwanki.
Zuciyarki tana azumi don ba a son ta tuno alfasha ko ta tuno wani abin banza. Ƙafafuwa suna azumi, kada ki sake su ki taka ki tafi wurin saɓon Allah da su, suna azumi. Saboda haka duk waɗannan abubuwa sai ya zamanto harshen ki yana yin azumi, ki tsare shi daga yin ƙarya. Hannunki yana yin azumi, ki tsare shi kada ya kama abin da bai halatta ba. Duk waɗannan ana son ki zamanto kin tsare su. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idan ranar azumin ɗayan ku ta zo, kada ya zamanto yana abin nan rafas, shine kwarkwaso ko jima'i, kuma kada ya rinka ihu da sowa da kururuwar banza. Idan wani ya zage shi ya ce kawai shi yana azumi ba zai rama ba. Saboda haka waɗannan abubuwa duka sai an kiyaye su, ya ke ƴar uwa ta musulma. Tsayawa ta tara, khutuwatin amaliya, matakan ayyuka iri daban-daban wadda ake da buƙatar mace ta san su ko ta aikata su. Ya kamata ga kowace mace musulma ta ci gaba da dogewa a cikin wannan wata mai girma mai albarka, wato tana neman rabo da aljanna, tana neman samun rayuwa mai arziki ranar tashin alkiyama, tana neman taribaita ta samu rabo a cikin wannan wata ɗin da dararen wannan wata ɗin, ta yi aiki har matar ta kasance wato tsararriya ce kuma mai azumi ne wadda ta cancanci Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ta aljanna. Cikin wannan abu za ta kiyaye waɗannan abubuwa kamar haka: adamul khuruj min al-bayt illa li darura, kada ta fita daga gidanta sai inda larura, ta kiyaye wannan. Abu na biyu, tajannudul wato irtiyadul aswaq, ta kiyaye gangarawa cikin kasuwanni da cuɗanya da maza a cikin kasuwa, in dai ba da larura wacce take mai ƙarfi ba. Khususan ma malam ya ce a goman ƙarshe ya zamanto a gidanta take sai zuwa waɗancan abubuwa da muka ambata. Na uku shine tajannubu ziyarat allati laysa laha sabab, da nisanci kaiwa ziyarar da ba ta da wani sababi. Idan ziyara ta gaisuwan mutuwa ko an yi haihuwa za ta barkatu ko rashin lafiya ko na abu kuma, amma haka kawai ta ɗebi kai ta tafi gidan wasu wani ziyara don a je a yi gulma, wannan bai halatta ba, ki nisanci wannan yake ƴar uwa ta musulma. Abu na huɗu, ki nisanci zama da munanan ƙawaye waɗanda suke ba su da aiki sai gulma sai zagin mutane. Shi da ya ce majalisul gida, majalisul namima, majalisul kadhib, majalisul istihza, majalisul ta'am da sauransu. Wato majalisa ta annamimanci, majalisa ta giba, majalisa ta ƙarya, majalisar da ake ma wasu izgili ana nuna sutura da alfahari da bankama, majalisar da za a kawo hirar gidan wani a soke shi a ce ai su kan talaka ne, matsiyata ne, kaza da kaza, ki nisanci wannan. Abu na biyar, ya ki baiwar Allah, ki nisanci tadyi'ul awqati fil musabaqa, wato kawai irin tozarta lokaci akan wasu abubuwa. Za a ga wanda sai a TV wataƙila ko irin masu arewa ko wani abu sai su saka wata competition da azumi. Shi kenan sai ki nisanci karatun Alkur'ani, ki nisanci zikirin Allah, ki nisanci duk abubuwa, hankalin ki duka ya koma kan wannan musabaka. Ko kuma wasu shekaru su buɗe wani abu a intanet a ce to yanzu ana buƙatar duk wanda su yi kaza za su ci kaza. To shi kenan sai a yaudarar da ku akan Alkur'ani, akan zikiri, akan addu'o'i. To ki nisanci irin waɗannan ɓata lokaci da ake a banza waɗanda ba su da amfani. Abu na shida shine tajannubu sahar, ki nisanci hira har zuwa alfijiri. Wasu ba sa yin hira sai da daddare. A daren madadin su yi sallah, madadin su istighfari, madadin su yi addu'o'i, madadin su yi karatun Alqur'ani, sai zaman to sun ɓata ma kansu lokaci. Sai daidai sallar asuba sai bacci ya kwashe su. To kada ki yarda da wannan. Abu na bakwai, tajannubu suhbatul ashrar, ki nisanci abokai fasikai. Wa idanatu su'i, da ƙawaye waɗanda suke munana, waɗanda kawai ba su da aiki sai dai kawai su ɗora ki akan hanyar da ba ita ne mai kyau ba. Abu na takwas shine alhazar min tadyi'il aglab sa'at an-nahar fil nawm. Ki nisanci ko ki tsoraci mafi tsawon za ga wasu rinjayen wunin bacci suke, mutum ya kwanta tun alfijir har ƙarfe 1, wani zai ce maka ma ai sai ƙarfe 2 na tashi. To gwaninta ce, ai ba gwaninta ba ce. Ki nisanci ɓata lokutan rana da yin bacci, ki nemi zuwa wajen Allah. Banda wannan, abu na tara shine alhazar min tadyi'il awqat fi i'dad ta'am. Wato wasu suna ɓata lokaci Wajen tanadin abinci. Ba ga tun 12 rana ake ɗora abin abinci, ana ta lelaya abincin, ana ta lelaya shi har wannan lokacin ya ƙare. Ba mu ce kada ki inganta abinci ba, ki inganta yana daga cikin ibada, amma kada ya zamanto wai awoyin wuni gaba ɗaya wato rabin su kawai akan girki suka ƙare. Ina alƙur'ani, ina zikirin Allah, ina salati na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan duka shi ma a kiyaye. Abu na 10 shine alhazru min tabi'il awqat fi zina. Wata mace ta ƙare awa 2 akan kwalliya, a shafa turare, a shafa can, a gyara can, a yi wane ne, a yi wane ne. Wannan in da ki ya kamata ki lizumta ma harshen ki kuma istighfari, domin shafe shafe bai taɓa harshe ba, harshe kuma zai iya astaghfirullah wa subhanallah da walhamdulillah da wallahu akbar wa la ilaha illallah, duka zaki wannan. Abu na 11 shine alhazru wato min tabi'il awqat fil mukalamat al hatifiyya, wato ki ji tsoro wajen ɓata lokacin ki da yin WhatsApp, Instagram, wane ne wane ne, Facebook, duka ki cinye lokacin ki akan waya. Fa innaha wasilatu du'afa, wannan abu ne wanda yake samun raunana waɗanda ba su da ƙarfin niyya cikin ibada da azumi, ko masu raunin imani, waɗanda su kawai yunwa ce take damun su ba kallon ladan da suke ba. Kuma za ta je idan ta shagaltu da yin chatting ko kallon YouTube ko kallon wasu gatsa ko kallon wasu abubuwa, wai za ta shagaltu ta manta da yunwa. Wannan ba daidai ba ne, shaiɗan ne yake yaudarar ki da waɗannan abubuwa zai ɓata miki lokaci. Abu na 12 shine alhazru min al-mushahanat wal khilafat. Ki ji tsoron kawo saɓani tsakaninki da mai gidanki, tsakaninki da abokan zamanki. Kada ki rinka sa gaba, gabar da za ta zamanto ta kulle miki zuciya, ba za ki iya yin ibada ba, ba za ki iya istighfari ba, ba abin da ya dame ki sai kunci da damuwar waɗannan mutane. Kar ki zamanto mai haka. Al-yaqafatul ashira, tsayawa ta 10, wanda dama abubuwa guda 10 ne muka ce. Ayyatuha al-ukhtu fillah, ya ke ƴar uwa ta cikin bin Allah, ya ke ƴar uwa ta cikin bin Allah, mada min ash-shahri 20. Muna tuna miki cewa yanzu an ci 20 ga wata. Me kika yi? Goman ƙarshe sun shigo. Eh, tunatarwa ce ake, tunatarwa ce muke tunani. Lokaci ya tafi, tunda mun fasafi abubuwa cikin 20 ɗin nan duk kin samu abubuwan da muka faɗa. To yanzu 20 sun wuce, walam yabqa illa haula'il ashr, ba abin da ya rage sai goman ƙarshe wanda suka fi kowace falala. Fal fursatu, lalle dama a cikin wannan goman ta fi kowace. Lada a cikin wannan lokacin ya fi kowace. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama idza dakala al-ashru, idan goman nan suka shiga, yana sake shiri. Yana sake shiri. Shiri na ibada, na ƙara ibada. Kanat imra'atu Habiba abi, wato Abi Muhammad taqulu, wata mata wadda ake kira Habiba, wato tana cewa qad zahaba al-layl wa bayna aydina tariqun ba'id. Tace dare ya tafi amma a gaban mu akwai hanya mai nisa. Wato kenan tana nuna wa mutane kowa ya tashi ya gudu. Wani abu ya tafi na dare amma hanyar tamu da nisa, don haka mu tashi mu samu wannan. Daga cikin falalar wannan ƙarshen goma, an ja'ala Allahu Lailatul Qadr. Allah ya sanya daren Lailatul Qadr a ciki. Waɗanda a cikin waɗannan goman ƙarshen ake zuwa. Yasa manzo Allah ya ce taharru Lailatul Qadr fil witr. Ku yi kirdadan samun daren Lailatul Qadr a witri. Shine zai iya yiwa wato 23, 25, 27, 29. Shine witri. Saboda haka a irin wannan lokacin a yi ƙoƙarin neman daren Lailatul Qadr. Saboda haka fajtahidi ukhtul muslima, ya ce ƴar uwa ta musulma, ki yi ƙoƙari wajen wannan lokaci, kada ki haramta ma kanki girman wannan lada. Kada ki haramta ma kanki wannan al'amari. A ƙarshe wata addu'a da ake kai cikin daren Lailatul Qadr, Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tana tambayi manzon Allah tace ara'aita in wafaqtu Lailatul Qadr ma aqulu fiha? Tace ya Rasulullah, ka bani labari mana idan na samu muwafaqar tsayawar daren Lailatul Qadr ne muwafaqa da shi, me zan faɗa? Manzon tsira sai ce quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Allah kai ne afuwa, kana son afuwa, kai mana afuwa. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi. Wannan shine waƙafa guda 10 da muka ba mu ita mace musulma guzuri a cikin wannan wata. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A buɗe musu ƙofa saboda su samu wataƙila za su tambayoyi.
Shirin mambarin mata suke saurare daga gidan rediyon tarayya zuwa ƙasan Gombe. Sai dai a wannan rana iya mata kaɗai ya kamata mu ba dama a cikin wannan shirin, domin mazan sukan shigo kuma su suna da tambayoyi da dama. Mazan ku yi haƙuri inda shirin nasu ne, mu ba su dama domin na san suna da yawa daga cikin tambayoyin da za su iya gudanarwa. Sai dai kafin buɗe layukan namu akwai tambaya guda biyu da nake son yi wa malam. Malam, akwai tambayoyi guda biyu da nake son yi. Tambaya ta farko, ana ɗaura shaiɗanu a watan Ramadan, amma kuma daga cikin al'umma akan samu waɗansu suna ci gaba da aikata ayyuka na saɓo. A wajen Ramadan in ka taɓa shi ce masa sharrin shaiɗan ne. Yanzu kuma Ramadan ya riga ya shigo an ɗaure shaiɗanu, sharrin ya yi.
To ba dan ba da ba zan amsa maka tambayar ba, saboda ka ce wa masu saurare mata kaɗai za a ba dama, kuma kai ba mace ba ne. Sannan kuma sai ka ba ma kanka dama, wataƙila ka yi ɗan son kai, ka so kanka kuma ka hana sauran maza shigowa. Wannan hadisi da yake wannan magana malamai sun yi ta bayani a kansa. Cewa an ɗaura shaiɗanu, abin da yake nufi da shi shi ne ba ya ba shaiɗan da yake yawo a duniya ba, ba haka magana ta ba. Hatta masu munanan aiki za ka ga sun kusanci Allah. To sai zaman to kamar an ɗaure shaiɗanu, ba wai an ɗaure su cewa ba sa yawo su da garin mutane. Za ga wani yayi zina da Ramadan. Za ga wani ya ma yi kisan kai wata kila. Za ga wani ya aikata mummunan sabo. Majoratin al'umma da suke sabon Allah suke rayuwa da sabon Allah. Idan azumi ya zo yakan canza su daga wannan sabon. Sukan kusanci masallaci, sukan kusanci wuraren tafsirai, sukan kusanci wuraren, sai su manta. To shedan kamar an ɗaure shi yanzu bayi da tasiri a kansu. Amma wajen Ramadan za ka ga suna yi. Wannan bayyanuwar tasiri da sirrin da yake cikin Ramadan na wannan abu yasa aka yi maganar an ɗaure shaiɗanu saboda ba su da tasiri hatta a kan shaiɗanun mutane yanzu ba su yi tasirin da abin nan ba. Domin za ka ga mai shan duk hatta abubuwan da suke shaye-shaye za ga an bar su. Ko bai shan taba yakan haƙura tsawon wuni ba zai sha taba ba har sai ya fi azumi. Mai wasu shaye-shaye yakan haƙura ba zai yi ba. Duk wanda yana nuna maka rashin tasirin shaiɗan a kansu. To kamar an ɗaure musu shaiɗanun su ne ba sa aiki a kansu. Amma ba wai dan an ɗaure su ne kamar yadda ake ma rago turke a ɗaure su ba. Ba haka magana take ba. Ba haka ba ne. Amma duk da haka suna shiga wasu gurare kuma su tasiri akan wasu waɗanda ba su ɗauki Ramadan ɗin da muhimmancin ba. Ba yana nufin wai yanzu kawai shi kenan ba shaiɗan a duniya ba. A'a. To ai akwai kafirai ma waɗanda ba sa yin azumin gaba ɗaya. Kuma duk yana nan yana yawo. Yawa, amma waɗanda suke musulmai to azumi ya yi tasiri, watan ya yi tasiri a kansu. Marowaci ma yana kyauta. Wadda baya sallah yana dawa ya sallah. Za ka ji ana ta cewa wasu suna azumi ba sa sallah, ko kuma da ba sa yin kaza yanzu suna yi. To duk wani yana nuna maka mutuwar shaiɗan da rashin tasirinsa a cikin al'umma. Yasa aka ce kamar baina. An gane, ai yanzu idan ka fita za ka ga cewa duniya ta yi hazo. Ba yana nuna maka ba rana ba ne, amma an rufe ta ne. Amma ranar tana nan, sai dai ba ta tasiri wajen zafinta. Ba yana nufin cewa ranar ba ta nan ba ne, a'a tana nan. Ba yana nufin shaiɗan ɗin ba nan ba ne, amma bai tasiri a kan mutane kamar yadda ba sa ya da yake yin tasiri. Na.
Kamar sauraro za mu buɗe layukan da za su shigo mata 09030050607, da ɗaya layin na 09029330327. Sannan malam, akwai matan da suke kuskure sun sha azumi a shekarar da ta gabata kuma har yanzu ba su kai ga rama ba.
Mun yi kira tun wancan satin kamar yadda Aisha matar manzon Allah sai lokacin da watan Sha'aban ya kama, sai sun shela take cewa duk mata da suke da larurar azumi To su rama azumin su kafin Ramadan ya zo.
Mm.
To mu ma mun kai Aisha din mun yi kira mun ce mata su rama azumin su tun ranar 1 ga watan Sha'aban.
Mm.
Na huɗuba a cikin huɗubar na kirayi mata da duk waɗanda suka san akwai azumi a kan su ƙoƙari su rama.
Mm.
Sai da waɗanda in ba su amsa ba su amsa ba. Wannan kuma dama ba ni da tilas, amma iyaka ta shi ne na isa. Don haka na faɗi wannan. Wanda kuma duk ya jinkirta babu dalili ba komai har Ramadan ya zo bai rama wancan azumin ba, to Allah zai punishin ɗin shi don ganganci in dai bai da uzuri. Allah zai punishin ɗin shi na yayi iya biya Allah ba shi da yake don
Wata macen sai ta ji ta ce har shekara 3 kenan ba ta.
wannan duka ka ƙyale su, ba wanda bai sani ba.
Mm.
Yawwa, bashin Allah dai annabi yake aula an yuwaffa.
Mm.
Bashin Allah shi yafi cancanta a biya.
Mm.
Saboda haka wanda duk ya ki biyan bashin ɗan adam ma in ka ki biyan bashin sa za ku gamu a kotu ko a wajen 'yan sanda.
Tabbas. Mm.
To Allah kuma idan ka ki biyan sa bashi ai gurin sa za ka koma. Shi yasa annabi yake bashin Allah shi yafi cancanta a biya.
Mm.
Dan haka yana jiran su, in ba su biya ba ya karɓe su, ko dan ba su biya ba zai jinkirta musu ba.
Mm.
Lokacin su zai kashe su. Kuma in sun mutu zai tambaye su me yasa ba su dama ba su biya shi kayan sa ba.
Mm.
Za su yi bayani, kowa zai je gaban Allah ya yi bayanin abin da dan haka kowa ya shirya.
Assalamu alaikum. To, mun ɗauka kuma kin taɓa kiran naki kenan. Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke magana? Malama jiya da ke ɗan kashe akwatin rediyon ki. Na, muna tare da ke. Na, ta aje mai gadi. To ba ma jin ki har yanzu, rediyon nan baki kashe ta ba, kin rage ne amma kuma tana dawowa har yanzu. Na, wallahi ba ma jin ki.
Me ta ajiye? Ok, gidanka ne sai ta ba ku da ke da mai gidanki ku zauna.
Sai ta ba ku ɗaki. Mm.
Na'am. Tana da me?
Tana da me? Mm.
Ina cirewa ina sha kuma ban tambaye ta ba.
Mm. Na. To,
Sai kuma ta ba ni kuɗin ɗakin ne sai in buɗe wasu in saka ɗan ƙaramin Ramadan yanzu kuma nake yi, amma ba
Eh,
to, to.
Ramadan ba ba na yi.
eh, to wato kenan me hukuncin ki yanzu da kike taba kankara ba naki ba?
Mm. Mm. Mm.
Eh, to a gurin ɗinta nake sawa, ni nake sa ruwa sannan a nan shi ne
Ita firifin take amfani da shi.
Eh, shine
sai ne kuma sai na tambaye ta.
nace menene hukuncin ki da kike amfani da kayan wani ba izinin sa ko?
Mm.
Eh, haka ne.
Yawwa, to shi kenan mun fahimta.
Mm.
Abin da ya kamata a yi shine na farko dai ita amintacciya ce, tunda har aka ɗauki makullin ɗaki aka bata.
Mm. Tabbata. Mm.
To ba baya halatta ta yi amfani da komai na ɗakin don ba kayan ta ba ne.
Mm.
Idan ta yi amfani da wani abu na ɗakin ba tare da izini ba, to ta yi haram.
Mm. Mm.
Saboda haka idan tana son ta yi amfani da fridge ɗin ko da wani abu, to dole sai ta samu izini daga mai kayan.
Mm. Mm. Mm.
Ai ajiya aka baka. Kayan ajiya ba a amfani da shi. Duk abin da aka baka ajiya kai amintacce ne.
Mm. Mm.
Idan ka taɓa to amanar da aka baka baka cika ta ba. Dama kuma an baka ne saboda amincewa. Amincewar kuma shi ne ya mai da abin da aka baka ya zama amana. Saboda daga aminci amana.
Mm.
An gane?
Mm.
To sai ka zo ka taɓa. To idan ka taɓa amana ce. Shi yasa ai mace a gidan mijinta amana ce. Shi yasa manzon Allah yake wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Za a tambaye ta duk amanar gidan.
Mm.
Domin gidan gaba ɗaya aka ɗauka aka ba ta ajiya. Idan ba ta yi tasarrufi ba yadda ya kamata za a tambaye ta.
Mm.
Don haka Allah zai yi tambaya akan amanan da aka ba ta, me yasa ta amfani da amanan da aka ba ta.
Mm.
To amma hanya biyu ne yanzu ya rage mata.
Mm.
Na farko tun da ta yi tambaya imanin ta ne yake da ƙarfin cewa ba ta gamsu da abin da ke ba a baya.
Mm.
Da kuma wannan nadama ce, kuma muna tsammanin Allah zai yafe.
Mm.
Amma abin da ya kamata shi ne
Mm.
ta nemi yafiyar wadda ta yi amfani da kayanta ba tare da izininta ba, ɗaya kenan.
Mm.
Na biyu kuma idan za ta sake yin amfani da shi ta gaya mata cewa to wannan abin zan yi amfani da shi, in kin yarda mini zan yi amfani da shi, wannan an yarda.
Mm. Mm.
Na uku shi ne idan wannan ruwan ƙanƙarar na waccar matar ne, To ba a yarda ta ɗauka ta sha ba sai da izinin ta.
Mm. Mm.
Wannan shine abin da ya kamata.
Mm.
Mutane su zamanto masu amana. Tsare amana yana sa ka samu arziki.
Mm.
Tsare amana tattalin arziki ne.
Mm.
Allah duk abubuwan da ya shar'anta mana nan da kake ganin su suna amfani, suna da amfani a rayuwar ɗan adam.
Mm.
Idan an baka amana ka tsare ta, to Allah zai tattala maka arzikinka.
Mm.
A gane?
Mm.
Duk lokacin da ka mayar da amana ga masu ita, Allah zai baka abin da ka tsare na amana.
Mm.
To saboda haka abin da ya kamata shi ne su gane wannan in an ba ta makulli bai kamata ta ɗauka ba.
Mm. Mm.
Idan matar ma da ta ba ta makullin ta ce ban yadda a buɗe ɗakin ba, to in ta buɗe ɗakin ta ci amana.
Mm. Mm.
Saboda haka duk waɗannan abubuwa suna nan, saboda ba a yadda a buɗe ɗakin ba.
Mm.
Kawai dai an buɗe, ai kawai dai an ba ka ajiya an riƙe, ko wani abu zai faru, ka san zai iya yiwuwa ko gobara ko wani abu.
Ƙwarai.
Yawwa, wannan dalili ne wadda za a buɗe don a fitar mata da kayanta.
Wannan dalili. Mm.
Amma in ta ce ga makullin ɗaki na amma ban yadda a shiga min ɗaki ba, to ba mai shiga. Wannan shine amana.
Mm. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Daga Aisha ce daga Gobe.
To Aisha, akwai tambaya?
Eh, tambaya na dama ni da mai gidana ne.
Mm.
In mun kamar mutum ya sadu da matar a wankan janaba
Mm. Mm.
ana yin alwala ai. To wai in za a yi in an yi wankan in an yi alwalan a cikin wankan. To wai ba sai mutum ya alwalan sallah ba?
Mm. To.
In dama a kan in zai yi sallah in ya yi sannan ba ya yi alwalan yin sallah ba.
No. Mm.
To a mana ƙarin bayani a kai.
To.
Na.
Zai alwalan ne ko kuma ba zai yi ba?
To. To malam ka.
Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta wankan janaba a cikin siffar da ya bashi yake akwai alwala.
Mm.
Kuma za ka yi alwala ne kamar alwala sallah.
Mm.
Idan kai wankan fuqaha su kuma da suka zo sai suka ce in dai babu abin da ya warware wannan alwala cikin abubuwan da suke warware alwala babu shi, to za a iya yin sallah da wannan alwala.
Mm. Mm. Mm.
An gane?
Mm.
To wannan idan mutum ya yi alwala ya yi wanka kuma ya zo ya yi sallah babu wani abin da ya warware masa alwala, sallar ta yi.
Mm.
To idan kuma ya jaddada alwala, to ya sake ƙara wani abu na mustahabbi don tajdidin ta mustahabbi ne.
Mm.
Kana da alwala ka sake jaddada ta mustahabbi ne, ana son haka.
Mm.
Domin ita kowace alwala garkuwa ce daga shaitan.
Mm.
Kuma hadisai sun ba da bayanin cewa duk gaɓar da ka zuba mata ruwa sai alwala, zunubin da ka aikata da ita na kurakurai ba manyan zunubai ba, Allah ya yafe maka su.
Mm. Mm.
Idan ka kurkure baki ka kurkure ka zubar da ƙananan zunuban da harshen ka ya ambata.
Mm.
In ka wanke fuska ka wanke ƙananan zunubai da idanun ka ya kalla.
Mm.
In ka wanke hannu ka wanke zunubai ƙanana wanda hannun ka ya aikata.
Mm.
In ka wanke ƙafafuwa ka wanke zunubai na ƙananan zunuban da ƙafafuwanka suka aikata.
Mm. Mm.
Sai da haka kenan kaga wannan falalar ta kai ka jaddada alwala sabuwa ko da kana da ita. Wannan ba matsala ba ce. Saboda haka idan mutum ya yi wanka da alwala kuma alwalar ba ta warware dai sallah, sallar ta yi ba matsala.
Mm. Mm. Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
A sai haƙuri yau mun ba mata dama a cikin shirin yanzu suna da tambayoyi da yawa. 09030050607. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam, da muke magana?
Ina magana da
To mutanen Bantami, ga mu tare da malam, akwai tambaya?
Babu tambaya, ina dai wa malam fatan alkhairi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi da yake mana irin waɗannan tasihai kala kala, mun gode, Allah ya saka.
To, to malam. Amin, amin, amin,
Mun gode.
amin ya Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya.
Eh, ba ka bar mazan nan.
Mm. A bar maza?
Ka san abin da ya sa?
To, shi kenan bari mu.
Ai rabo ne kowa wata tambayar wani namijin zai yi kila ma akan matar ɗin.
Haka.
Saboda haka mu tsare su kawai a babu kowa dama ya yi.
To, ba da. To, shi kenan. Ba damuwa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam, da muke magana?
Wani ne daga Kwamfara.
To Amina, ga mu tare da malama, ko tambaya?
Ba tambaya sai dai fatan alkhairi.
To muna godiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Maza kuma duka za ku yi shigowa a lambar 090300506 Na.
Duk wanda ya shigo kawai a ba shi dama ya yi tambayar.
Mm.
Ai Ramadan ne.
Ƙwarai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Ya ni da barka da rana.
Na'am, barka dai.
Maman Buhari ga muka ma tare da malam, akwai tambaya?
Eh, akwai tambaya.
To, bismillah.
Akwai kuma fatan alkhairi da malam.
Na malam ya zo.
Muna godiya.
Tambayar shi ne, malam, kamar mutum ne hakan nan. Yake wa matansa shi baya son yawan haihuwa.
No.
To da yake wa matansa baya son yawan haihuwa, ɗayan ne tana samun matsala in ta haihu.
No.
To kasancewa ma dai ta aure duk abin da ya kamata dai ba masa ake yi ba.
No.
To shi ne a dalilin wannan ita kuma tana shakkan cewa ta je ta irin alluran nan saboda yanayin jini zai zo yana mata wasa da sauransu.
No.
To shi ne malam sai ta ƙaurace masa na wani lokaci hakan nan.
Mm.
Kuma ya ce shi da kansa ya ce su je su yi allurar, ita to ta ki, ta ce ita ba za ta yi allura ba saboda tana gudun irin wannan jini da zai zo al'adar ta ya canja da waye da sauransu ɗin.
No. To, shawara za a bayar kenan.
To shi ne ta ƙaurace masa. Shi ne to malam tana da laifi ne ko kuma kace a masa wannan tambayar? Malam, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya masa albarka, Allah ya yi iyayen albarka.
Amin. Amin. Amin ya
Allah sa ku gama da
Mun gode.
Allah.
duniya lafiya. Malam, duk kafafen nan da kake shiga gaba ɗaya tun muna bibiyan ka.
Amin, mun gode.
Muna karuwa sosai sosai.
Muna godiya.
Masha Allah.
Mahaifina da kanta ya min nasiha yake kina saurara goron da goro duk inda duk gidan rediyon da kuna nan ki da goro.
Mm.
Mahaifina kullum yana son ma albarka.
No.
To muna godiya.
Yawwa malam, Allah ya ƙara rayuwa albarka, muna
Amin.
Amin, muna godiya.
godiya.
Amin. Malam.
Shi dai tsari na ƙin haihuwa ko kuma na dakata ko na jinkirta ta, musulunci ya zo da tsare-tsare irin nasa.
Mm. Mm. Mm.
A kaga akwai sahabbai da suka ce manzo Allah suna son su sadu da bayin su amma ba su son su haihu.
Mm.
Sai manzo Allah suka ce za su iya yin azalo, manzo Allah ya ce ku yi azalo. Wani abu ne shi ne in kana jima'i da mace shi ne yayin da maniyin mutum zai fita sai ya fitar da shi a waje ba a cikin mahaifan mace ɗin ba.
Mm. Mm.
Wannan ma hanya ce ta tsari. Sannan Ƙur'ani ya ce a yi tsarin haihuwa da ɗaukar ciki da haife shi wata 30.
Mm.
Kaga akwai tazara.
Mm.
To duka wannan akwai. Sannan a cikin malamai akwai waɗanda suke ganin cewa idan za a yi wannan tsari na yin allura ya kamata ne a je wajen likita.
Mm.
Likita zai gwada mace da irin jininta da irin abubuwan da ya kamata ya dace a bata. Abin da suke samun kuskure shi ne cewa mace za ta yi gaban kanta ne kawai ta je ta ce a mata allura.
Mm.
To allurar nan wataƙila ba a gwada shi an gane cewa wacce ce ta dace da ke ba, to sai jini ya ƙarko, to sai a samu matsala.
Mm.
Amma duka waɗannan tsare-tsaren in za a yi allurar ba ana nufin cewa wai mutum yanzu ya tsare haihuwar kwata-kwata ne gaba ɗaya har abada ba za a yi ta ba.
Mm.
A tazara ce na wanda aka haifa ya ƙwari wancan aiki.
Mm.
Amma musulunci abin da bai yarda da shi ba shine kawai ka ce gaba ɗaya ba ka son haihuwa, kai ma haihuwar ka aka ba za ka yi wannan maganar ba.
Mm.
Ni ban son haihuwa. A an haife ka ce ba ka son a haihu, kuma wataƙila cikin abin da ka haifa dukkan su ba ɗaya mai arziki a cikin su, mai arzikin yana baya.
Mm. Mm.
Zai iya yiwa wanda zai zo arzikin wataƙila yana nan baya, wanda zai zama maka sanadiyar rahama wataƙila yana baya, wanda zai zo ji tausayin ka wataƙila yana baya, wanda ta hanyar sama mai yiwuwa kila za ka shiga aljanna yana baya.
Mm. Mm.
Duk wannan amfani kake da hankalinka, ka gane. Amma tunda musulunci ya baka dama cewa za ka iya tsarawa daga lokaci kaza zuwa kaza ka yi, kuma ba abu ne wanda ya yi matan ka za ka zo ka faɗa da su akan wannan ba.
Mm. Mm.
Yawa sannan in ita kamar yadda ta faɗa cewa ita ba za ta je ta allura ba, a'a ba cewa ba za a je a yi ba, cewa za a yi mu je wajen likita yi bincike abin da ya kamata kenan a yi, saboda akwai wanda in an yi bincike an ba su maganin ba abin da zai mata nan ma ya zamanto ba wai na har abada ne ake ba dindindin ba, ba shi ba ne zuwa wani lokaci ne an yarda da wannan.
Mm. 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 Mm.
Sa'annan idan kuma ta ƙaurace masa yana da haƙƙi kuma a kanta.
Mm.
Musulunci ko ba zai ta ƙaurace masa.
Mm.
Shi kuma tun da ya san baya son haihuwa to sai kada shi ma ya jima'i.
Mm.
A sai mana don rashin jini rashin tsagawa, in dai za a sadu to za a yi cikin.
Lallai kaga. Ƙwarai kuwa. Mm.
To shi kenan tun da kai ba ka son haihuwa sai ka haƙura kai ma da jima'i. Kamar yadda a nan jinin wani wata ta bugo take mana mijinta ya ce mata kada ta kuskura ta ciki, in ta kuskura ta ciki to aurenta zai mutu.
Yawwa.
Shi ne nake so ta gaya wa mijin shi kuma kada ya kuskure ya yi jima'i.
Wannan
In yi jima'i kuma Allah zai yi cikin, don ba shi yake yin cikin ba ko ba matar take yin cikin ba, Allah yake sa cikin amma sanadiyar jima'i.
da daga.
Saboda haka da matan da mazan kowa sai ya yi duk ƙa'ida, kowa sai ya yi adalci.
Mm.
Zama ne wanda muke ba na cuta ba ne, na fahimtar juna ne.
Mm.
Ba za ka zo ka ce kawai kai ba ka son haihuwa kwata kwata ka tsaya kai murmushi, ai Allah yake kawo haihuwa.
Gaskiya ne.
Ko ba kai kake sa haihuwar ba, Allah yake saka ta.
Mm. Tabbas. Ƙwarai.
Sai da ba kuma yawan jima'in ne yake sa haihuwar ba.
Mm.
A'a, zai iya yiwa a yi ta yin jima'in Allah ya ki sa ta. Zai iya yiwa kuma a yi shi by accident, shikenan sai ciki ya shiga.
Ƙwarai. Mm.
Komai zai iya faruwa domin Allah ne yake yi.
Ƙwarai.
To tun da ya baka dama ka bi tsari, to sai ka bi tsari.
Mm.
Amma maganar wai ta ƙaurace masa ba za ta yarda da shi ba. A musulunci ba matar da za mu ba ta dama mijinta ya aure ta yana ciyar da ita yana komai yana ɗawainiya kuma ta ce ba za ta yarda da shi ba.
Mm.
Domin ma fuqaha wasu daga cikin fuqaha cewa suka in ta ƙaurace ta ƙi yarda to a ƙaurace mata wajen ciyarwa, kada a ba ta abinci ita ma.
Mm.
In dai babu dalili.
Mm.
To kaga kenan har ranar da Allah ce ko akan tozon raƙumi miji yana yi matarsa dole ta yarda da shi. Kaga ai za a iya faɗuwa ko?
Mm.
Yawwa. Saboda girman haƙƙi ne.
Mm.
Duk waɗannan manzo Allah yana nuna cewa ƙarfin haƙƙi, har ma yana cewa idan ya neme ta babu dalili ta ƙi yarda ya yi fushi da mala'iku za su la'ance ta har gari yawa.
Mm.
Kaga wannan duka tsoratarwa ake saboda mai haƙƙi.
Ƙwarai.
Saboda haka tana da haƙƙi yana da haƙƙi.
Mm.
Mace tana sha'awar namiji, namiji yana sha'awar mace. Wannan gariza ce wanda Allah ya yi mace da namiji a kanta, kuma ya halatta aure wajen saduwa tsakanin su, kuma ya ba mu waɗannan haƙƙoƙi ƙarfin gaske.
Mm. Mm.
Don haka dole kowa yana da haƙƙi a kan ɗan uwansa. To abin da ya kamata shi ne su zauna su fahimci juna, yawwa, kuma su saka likita a ciki wanda zai iya ba da magunguna da zai zamanto cewa a shekara ɗaya, shekara biyu, shekara, tunda dai kowace haihuwa da ya kamata a ce an samu tsawon shekara 2 kuma a tsakani, tunda haulai ni kamilai ni Qur'ani ya ambata shekara 2 cikakku ana shayarwa.
Mm. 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 Mm.
To ai kaga ko za a samu shekara 2 har da wani abu. To duk ɗan da aka haife shi shekara 2 ya kai shekara 3 ai yayi ƙwari.
Ƙwarai.
Za a iya samun wani haihuwar kuma daban. Haka Alƙur'ani ya tsara.
Mm.
To idan an samu abin da za a tsare har wannan lokaci a kai shekara 2 zuwa 3 tazarar, to ya halatta a yi amfani da shi inda ba zai cutar da ita matar ba a jikinta.
Mm. Mm.
Wannan shine ka'ida. Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am. Da muke magana a gurguje.
Malaman gairi ina muku fatan alkhairi, sai tsaye kuna magana da Baba Isa wanda aka fi sani da Adamu Jarmai daga nan anguwan Bomala.
Na'am.
To,
Na'am, na tambayar ka.
To tambaya na da farko dai ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah sa a gama lafiya.
Amin.
amin, muna godiya kai ma haka.
Malam, tambaya na shi ne hukuncin mutumin da ya zamanto kafara ne ya same shi. To a cikin kafara misali malam ango ne wanda ya aure don da azumi sai ya zamanto ya sadu da iyalinsa. Wanda kuma sai ya zamanto aka ce zai azumi 60.
Mm.
To azumi 60 ɗin nan a cikinsa sai zamanto aka samu matsala a kan hanya. Sai ɗaya daga cikin sai zamanto aka sake samun matsala. To wannan matsalar da aka samu su waɗancan azumin muka da yi na baya duka sun gurgunce ko sun rushe gaba ɗaya sai ya sake ɗaukowa daga farko ko kuma akwai wani abin nan da za a yi wanda kuma bai zamanto rashin lafiya ba ne ya sanya ya ajiye.
Mm. Matsalar ta me? Matsalar ita wancan matsalar ta me take ya samu da gangan kenan ya sake kai azumin ko koya aka sai aka samu matsalar
Eh, abin da ya a wancan karon shi ne ya sake aikatawa cikin wannan kafarar da yake yi.
ya sake yi. To, Malam Kaji.
Sai na saduwa da iyalinsa.
Na'am, Malam Kaji.
Watan Ramadan misali
Mm.
ba a sha masa azumi sai da larura.
Mm.
Ko dai larurar ta rashin lafiya,
Mm.
an gane?
Mm.
Ko kuma larurar ta zamanto irin ta yau ana sallah, zala ce ba azumi a wannan rana.
Mm. Mm.
To idan irin wannan ne suka faru a cikin kafara, to azumin bai rushe ba. Kana fahimta? Kamar yadda Ramadan ɗin bai rushe ba za ka iya cika su daga baya.
Mm. Mm.
Amma idan ganganta jima'i da ya yi jima'i ɗaya, yana yin kafara, an gane, sai ya zo ya sake ɓatawa, to ta rushe.
Mm. Ya sake. Mm.
Sannan maimaituwar kafara kuma tana maimaituwa ita ma. Ina fata ka fahimta.
Mm.
Idan ya yi ɗaya da jima'i, sannan ya ɓata, yana da kafarar azumi guda 60.
Mm. Mm. Mm.
To kuma sai ya sake ɓata wani da irin wancan abincin da ya yi har yanzu, to yana da sake maimaituwar wata kafarar har yanzu.
Mm. Mm. Bayan wancan.
A shi ne ai maimaituwar da take yadda maimaituwar sabuba suka faru, haka shi ma al-musabbab din wanda aka sabbabo shi shi ma zai maimaitu.
Mm. Mm.
Da haka mutane su kiyaye kuma su shiga hankali.
Mm.
Akwai ganganci a ciki. An gane?
Mm.
Ai ka ga wancan sahabin da ya zo ya ce ya halaka.
Mm. Mm.
Manzo Allah ya ce me ya halakar da kai? Ya ce na afka matata da rana.
Mm.
a Ramadan. Ka gane? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to ka je kai azumi guda 60. Yace ya Rasulullah, akan azumi guda ɗaya ɓangaren cinyar ta ne ya fito min tana zaune. Kawai sai tayar min da hankali sai na afka masa. Yace to yanzu zan kuma azumi 60 sannan ina kallon ta tana jujjuyawa har yanzu. Kaga kenan yana jin tsoron maimaituwar ne.
Laifi.
Maimaituwar wancan laifin. Da sai manzo Allah ya ce ba zai iya ba. Manzo Allah ya ce ba zai iya yin wannan ba. Aka ce to ka ɗanta da ya ce bai da ita. Aka ce to ka siyar, ya ce bai da abin cewa. Manzo Allah ya bashi. Ya je ya siyar. Saboda haka maimaituwar kafara, maimaituwar ita kanta kafara, maimaita abin da yake jawo kafara, to shi ma maimaituwar sa ne, maimaituwar kafara ce.
Na'am.
Idan mutum ya jima'i ɗaya ya ɓata azuminsa, sannan sai ya sake yin wani jima'in ya ɓata wani azumin na farilla, to ya sake maimaita kafara ce. Allah ya sauke. Yawwa. Amma idan rashin lafiya ya saka shi ya sha, yana kafara. Rashin lafiya ya sa shi ya sha, to kafara ta tana nan. Idan ya warke ɗorawa zai. Wannan shi ne.
Mai sauraro, lokacin da aka ɗago wannan shiri ya riga kammala, kuma da haka za mu sallama tare da malam. Amma kamar yadda aka sani, ranar Litinin muke maimaita wannan shiri. Kasancewar Ramadan ɗin ya riga ya zo, gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 1 na rana za mu sake maimaita wannan shiri kenan domin al'umma su amfana, waɗanda suke son su ƙara saurare su saurara da kuma waɗanda ba su saurari cikakken shirin ba. Da haka muke wa malam addu'ar Allah ya saka da alheri, sai kuma mun haɗu a tafsirai na Ramadan insha Allah. Mai sauraro, malam muna maka sallama ɗin.
Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.